Wata tsohuwar gaba ta tashi a bayan rasuwar Dr. Idris Dutsen Tanshi, inda a yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu za mu sa muku bidiyon wannan tsohuwar gaba da ta tashi a yanzu haka a jihar Bauchi, inda 'yan sanda da kuma jami'an tsaro suka je domin su lafa da wannan ƙura, inda a yanzu haka akan wannan masallaci wanda ya daɗe ana gaba a tsakaninsa shine har yanzu dai tsohuwar gabar ta sake zama sabuwa inda ta motsa. To masu sauraro, ga wannan cikakken bidiyo sai ku saurara ku ji.
Bayani dalla-lalla wanda yake ashe tsohuwar gaba ne ta sa suka farma wannan masallaci. Babu shakka wannan shine bayanin da zamu yi akan ɗauki ba da da aka yi a jihar Bauchi, wanda ta kai ga sai da jami'an tsaro suka sa wato ainihin tear gas da kuma wato sa tsaro a wannan yanki na masallacin na jihar Bauchi. Babu shakka, kamar yadda muka sani, masallacin Jahun na jihar Bauchi wani masallaci ne wanda aka ce an daɗe ana ɗauki ba daɗi da 'yan Izala, saboda suna da wani masallaci a can gefe, sannan su ma 'yan ɗariƙa suna da nasu a nan gefen, sannan kuma anguwan an ce suna da rinjaye. Wannan dalilin yasa suka tsangwami wannan masallaci da aka faɗi wannan magana. Ba wai wani wato ainihin sabuwar rigima bane wadda aka ƙirƙire ta a yanzu, a'a, dama tsohuwar gaba tana nan a ijiye akan wannan masallaci. Wannan shine muhimman batutuwan da zamu tattauna insha Allahu rabbi game da tatabar za ta ɗauki ba daɗi da aka yi a jihar Bauchi. Kar a manta da yawa ka fara zuwa wannan tasha, ayi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Sheikh Ahmad Isa Jaja ɗaya ne daga cikin manya-manyan jigajigan malamai na ɗariƙa, kuma shine ya zamto mai wakiltar wannan masallaci. Bayani da ya fito daga cikin wato manya-manyan malamai shi ma wanda ya yi bayani akan abin da ya shafi ɗauki ba da aka yi tsakanin ƙungiyar Izala da kuma 'yan ɗariƙan Tijjaniya. Wannan abin tsohon labari ne kuma tsohon zance ne, an daɗe ana ɗauki ba daɗi da ƙungiyar Izala, kamar yadda shi wannan wato malami mai bayani ya bayyana, mai bayani mai tsayi domin bayyana wa al'umma game da asalin rikicin, wanda shine insha Allahu rabbi za mu maimaita wasu abubuwa da yawa daga ciki wanda ya tsakuro, wanda muka tsakuro daga cikin wannan bidiyon da ya bayani, wanda ya bada labari cewa wannan masallaci tun lokacin da aka kafa shi, mafi yawa al'umma da ke wannan anguwan dan wannan tsukin wato ya kasance wato malaman Izala ne da kuma 'yan Izala a wannan yanki. Wannan dalilin ne sa su kuma gashi Allah ya mallaka musu masallaci. Wani babban bawan Allah wanda yake malami ne kuma ɗalibi ne, ɗaya daga cikin hadiman Shehu Dahiru Usman Bauchi ne, sai yake da wannan fili, sai ya gina masallaci, kuma sannan ya danka shi a hannun 'yan ɗariƙan Tijjaniya. Kuma haka zalika aka zo kuma bayan wannan ƙaddamar da wannan ɗariƙa, wato masallaci na ɗariƙa, sai aka fara gudanar da wazifa. Nan take 'yan wannan anguwa da wannan masallaci da yake tsallake suka haɗa kai suka ce ba fa zai saɓo ba wai bindiga a ruwa yi wazifa a masallacin da ga masallacin su ga masallacin, ba zai yiwu ba kuma anguwan da suke da rinjaye suke da yawa a ce an zo an sa wato wazifa a wannan masallaci. Suka so su nuna jan idanu. Tuni dai aka je aka ɗauko 'yan sanda, 'yan sanda suka zo da wani lauya, aka zo aka sa doka, aka ce ba za a yi wazifa a wannan masallaci ba. Kwatsam su ko 'yan ɗariƙan Tijjaniya suka ce su ma fa uban kuturu ya yi kaɗan, ba zai yiwu a ce suna da masallacin su, mallakin su ne, su suka gina, an ba su masallacin nan a hannunsu, sannan kuma a zo a ce ba za su yi wazifa a cikin wannan masallaci ba. Tuni dai suka garzaya kotu, suka ce to ga fa abin da ke faruwa. Aka dinga ɗauki ba daɗi shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, har shekara 4 ana ɗauki ba daɗi a kotu domin a ba su izini su buɗe wannan masallaci su ci gaba da wazifa. Tuni dai High Court da aka je aka rattaba hannu, aka ba da takardar cewa an ba wa 'yan ɗariƙan Tijjaniya izini su je su sha sha'anin su sha wazifa, babu wanda ya isa ya hana su, dokar ƙasa ce ta ba su dama. Wannan shine ɗan ƙaramin ɗauki ba daɗi da aka daɗe ana yi, aka yi ta wato ta taɓurza, wanda sai ta kai ga ana samun kuma sa'in sa na baki. Malam Ahmad Jaja, wanda shine limamin masallacin, ya zo ya yi maganganu, ya yi raddin abubuwan da su suke faɗi a wancan masallacin, su je su ma su yi hayan wasu su zo a yi surutun da za su yi, su yi bayanin da za su yi, shi ma wannan ya zo ya yi bayani, ya yi surutun da zai yi martani ga wa'incan mutanen. Haka ake ta tafiya na tsawon lokaci. Kwatsam sai Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya jarabci Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da jinya wadda har daga ƙarshe ta ajalinsa. Shi ko wannan malami, kamar yadda kowa ke sakin bakinsa saki babu kaidi ya faɗi abin da ya ga dama akan wanda ya mutu ko wanda yake raye a ƙasarmu Najeriya, shi ma ya ce bari ya ɗan baje kolinsa domin ya yi bayani game da rasuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kwatsam cikin bayanin nasa sai ya ce Ya mutu mushe. Wannan kalmar ta yi wa wasu daga cikin waɗanda 'yan anguwan nan ne, sifika kuma yana kai musu zafi, wanda wannan dalilin ya haifar da suka fara jifa, suka fara zagi, suna suka. Daga ƙarshe har ta kai ga aka fara samun tataɓuza da ɗauki ba daɗi, har sai da 'yan sanda suka zo wannan waje. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ya faru. A ƙarshe muna so mu ɗan yi wani jan hankali da kuma wato ainihin yi bayani. A ra'ayina, a fahimta ta, ba fa daidai ba ne mutum in ya mutu ka yi zafafan maganganu, ka yi suka a kansa. Amma kuma bana ganin laifin wanda ya suka akan irin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ba wai shi Dr. Idris ɗin ba, a'a, irinsa, saboda shi ma yana maganganu akan wasu bayan Allah, ko da ko a ce sun riga mu gidan gaskiya. Babu shakka idan an yi, za a iya cewa cin tuwon kishiya ramako ne aka yi, saboda shi ma aikinsa kenan. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya sha maganganu akan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya yi maganganu akan su, ya yi maganganu akan mutuwarsu. Babu abin da baya faɗi idan ya Allah ya kaddara wato sai wani ya mutu. Mu ɗauki abin da ya faru a wato jihar Kaduna, wadda aka ce jami'an tsaro sun je wucewa da jirgi, suka yi ruwan bama-bamai, wanda wannan ya sanadiyar rasuwarsu. Hakan ya jawo wato ainihin aka yi ta ce ce a wannan ƙasa tamu Najeriya. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi babu irin maganganu da bai ba, ya yi maganganu marasa daɗi wadda bata yi wa 'yan ɗariƙan Tijjaniya da yawa daɗi ba. Hakan fa ya sa wanda babu shakka aka yi ta ɗauki babu daɗi a wannan lokacin. Haka zalika bayan ya mutu kuma, babu shakka shi ma wajibi ne in wani ya ga yana da ra'ayi, tunda abin ra'ayi ne, tunda abin buƙata ce, kayi naka nema bannin ɗanɗana. Wannan shine fa abin da ake yi a Najeriya. Da haka shi yasa bana ganin laifinsu, amma ni a wajena ba daidai bane. Ni a wajena, a fahimta ta, in mutum ya riga mu gidan gaskiya, da Allah ko laifi ne ya maka, mu bar wa abin Allah. Kamar yadda nace, ni a ra'ayina ba zan ce Allah ya ji kansa ba. Wanda akwai faifan bidiyon da muka yi, nace ni dalili na shine in har manzon
To masu sauraro, kun ji dai abubuwan da suka faru a kan wannan tsohuwar gaba da ta kasance har yanzu bayan mutuwar Dr. Idris wato Dutsen Tanshi, shi ne wannan rigima ta sake motsawa a yanzu haka. To masu sauraro, idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.